Ko kun taɓa lura cewa wani lokacin kana gama yin magana akan abu, idan ka shiga ka buɗe social media app ɗinka, za ka ga ya kawo maka wannan abun? Misali, kai ne ka tattauna akan wani kalar abinci da kake sha'awa, kamar misali ka ce kana sha'awar cin shawarma. Kana shiga TikTok kawai sai ga an kawo ma videos wanda ya shafi kalolin abinci na shawarma. Ko ka tattauna akan wani labarai da aka yi, kamar labarin wasan ƙwallon ƙafa, kana shiga Facebook kawai sai ga an kawo maka wani post wanda yake da alaƙa da wani abu da aka yi na wasa na ƙwallon ƙafa a wannan lokacin. Kun san me dalilin haka? To, social media nan ba wai aljani ba ne, ba wani abu ba ne. Ku da kanku kuka ba su dama suke wannan abun nan ɗin. Akwai microphone na cikin wayarku. Kun shiga kun ba da permission. Misali, idan Facebook ne ko TikTok, suna neman permission na accessing na microphone na kan wayarku. To, kai da kanka idan ka ba da wannan permission ɗin, to duk abin da ka tattauna, in dai wayarka tana kusa da kai, to suna naɗarta ne ta hanyar wani salo na nasu, ta wata dabara da suke amfani da ita. Wannan shine zai ba da dama kana buɗe data in ka hau online kawai sai su kawo ma wannan abun. Amma su a gani suke yi kawai shi wannan abun shine abun da kake sha'awar tattaunawa a kai. Sai su kawo ma bidiyo ko kuma wani abu posting wanda yake da alaƙa da wannan. Wannan shine sihirin, ba wani abu ne abun nan ba. Kun ji wannan daɗin bidiyo, ku yi mana subscribing. Idan a Facebook ne, ku yi mana following.